Samu na case ɗin nan da ya samu ya shigo division ɗin don a kwanakin baya an yi magana a kan case ɗin kuma an cimma nasara, amma sakamakon da yake na da goyon baya a sama, shi yasa lokacin ba a cimma wannan nasarar ba a kai.
Ka kwantar da hankalinka. Duk goyon bayan da yake da shi, mu 'yan sandan Najeriya muna da fikira da basira. Duk wani mai laifi in dai muka sa shi a gaba, to sai mun ga ƙarshen shi. Saboda haka kwantar da hankalinka, Allah zai ba mu sa'a a kan shi, Allah zai dora mu a kan shi. Ka ji ko?
Sir, amma gaskiya abin da yake bani tsoro akan wannan case ɗin shine don gaskiya wanda yake da case ɗin nan yana da babban haɗari, gashi kuma da mugun wayo, kuma gashi gaskiya dai yana da runduna sosai a bayan shi.
Ka san an ce rana 99 ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya ko? Kuma in dai sharri kake kulla a duniyan nan, in duk duniyan nan za su taru su goya maka baya, Allah ba zai baka nasara ba, asirinka sai ya tonu. Saboda haka wannan labarin da kake bani, wata ran Allah ya yarda babu wanda zai san wannan labarin, sai mun shafa labarinsa a doron ƙasa. Ka ji ko? Je ka, sai na neme ka.
Thank you, sir.
An baka ji ba. Da Allah ina so in samu nutsuwa kamar na awa 3 in yi nazarin wannan fayil ɗin da ka kawo. Saboda haka duk wanda ya zo da Allah sai ya shi.
Okay, sir.
Sarƙa, sarƙa. Sarƙa, sarƙa. Sarƙa, sarƙa. Sarƙa, sarƙa.
Haba Alhaji, kai ka san babu yadda za a yi ƙara maimaita gidan jiya. Alhalin ka san ni komai na gidan nan ya sauya. Saboda haka ina kiranka daga kwantar da hankalinka. Wannan karan da kanka zaka kirawo ni don godiya.
Ba na jin ki ta wannan ɓangaren, don na san ko wancan lokacin matsala aka samu.
Yawa Alhaji, na gode. Wannan karan kwalliya ba kuɗin sabulu kawai za ta biya ba. Har da na kuɗin kwalliyar da ba a yi ta ba ma za ta bibiya. Domin komin ta yaji yadda ya kamata.
Shikenan, yanzu zan tura miki da saƙo don gudun dogon kwatance da kuma lambar ɗakin da nake.
An gama sa, sannan kada ka manta da tukuici na.
Ba ki da wata matsala, ki faɗi duk abin da kike so.
Kin ji duk maganganun da muka yi da shi. Shin menene ra'ayinki a kai?
Duk ɗaya, duk hukuncin da kika yanke ya yi min, kuma har in je in dawo ba wata matsala da za a samu gare ni.
Ba na jinki. Da dai kul ne, dole ne in tura da matakan tsaro gare ta. Yanzu ki bani hankalinki nan, saboda in ga miki wane ne Alhaji Hamza, ta yadda za ki tatso mana shi, don ba zai taɓa tatsuwa duka ba.
Baban gida.
Na'am.
Ni ban haifi arne ba.
To.
Ba ni da alaƙa da arna.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kaya kaya ne na arna. Ban yadda ka shigo man da su gidana ba.
To.
Sai ka zaɓi na zaɓa.
A zo wannan koma wajen nan. Tabbas za ki gane kala ta. Hey, ni ba rafi baka ga hezu ba nake.
Ta sulhu.
To, kin gane, yan kwanakin nan sababbin cops suna aka tura na irin yankin nan.
Baban gida, na ce ka je ka koro man awakai. Kora awakan kenan nan?
Dan buru ba, wato ki hana yaro na zai sake a cikin gari wannan. Yaro na yayi a nan, kai ka yi a nan, a ƙarshe ka sa shi a lungu. Me kana so ya faru dan buru banka?
Duk inda yake sai kun je kun nemo shi. Kuna ji na ko?
Ani kai.
Kun gan shi?
Waye ne ku?
Kai?
Wa kake ce mun? Ai ku juya mun.
La haulu wala quwwata illa billahi.
To ka san shi?
Shi na gane shi.
Waye shi?
Dan gaye ne.
Kai. Na kuka ganin mana dan gaye? Kai. Kai.
Na'am.
Na zaka je ne kake wani wugi-wugi da ido?
Wallahi almajiri ne.
Almajiri?
Warai kuwa.
Kai dan uwarka ka taba ganin da almajiri yake bara da buta?
Wallahi na zata roba ne.
Mun zo neman dan gaye ne. Kuma dai menene za mu dawo kuma za mu haɗu da shi.
Ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, aha, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ah, ƙabilanmu ne. Ya ‘yan uwana, na yi kiran ku, mu haɗa kanmu, ka aje kanmu, ƙabilanmu kala da kala. Na yi kiran ku maza da mata, ku haɗa kanku zaman lumana, mu daina kashe kanmu don bai da rana. In kun duba a da zama ake yi, gaskiya da amana shi ake yi, amma yanzu ku duba ba shi ake ba, wancan da wancan ba shiri suke ba. To me ya jawo wannan manyan ƙasan nan? In an ba ku amana ba ta shi kuke ba, burin ku ku kawai faɗa ku haɗa ga al'umma kuma talakawa. Wallahi ku kula, akwai Allah yana ganin ka komai kai aikatawa, ko kuma mai kyau ko da mara kyau. Ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne.
Kai, ina Usman ya sa wayan shi kam? Ina buƙatar ka ɗaga waya saboda ka fitar da ni a cikin ruɗanin da nake.
Kamar kin san ke nake tunani yanzu kika kira ni. Ta ya aka yi zuciyarki ta iya sanar da ke ina buƙatar mu yi magana? Hello, ya dai na cikin yi shiru, ko dai yau kina azumin magana ne? Ba za ki iya magana ba. Kiran ma da kika yi ya wadatar da ni.
Usman, yanzu kana ina?
Gani a gida, ai kin san yanzu ko ina nake dole na dawo kusa.
Ina son magana da Sale saboda in tabbatar da haka. Yanzu kuna ina da Usman, Sale?
Muna tare yanzu haka dukanmu.
Ana fama da zaman faman ko?
Yau ai mun yi abin arziki don har cikin gari muka shiga.
Eh, cikin gari fa ka ce, me kuka shiga kuka a cikin gari?
Ke, unguwar cikin gari nake nufi fa, ba cikin garin birni nake nufi ba. Me za mu zo mu yi a birni, Aminatu?
Ok, shikenan, yanzu mai da masa waya.
To Hajjaju, kin san ke yanzu Hajiya ce, ai sai da lallashi.
Sai dai baka rabo da zolaya, ba shi dai wayan ka kai dai kan zolayar ka ba ta ƙarewa.
Wai ni kan wannan tambayar da kike ta yi mana menene na menene shi?
Ka san tsakanin ƙanwa da yayansa, dole ina kira ina jin lafiyanka. Yanzu dai zan sake kiranka. Zuwa anjima ka fa kula da cajin ka, kar ka bari ya tafi kawai.
Haka batun yake, Zan samu da sai na samu da na samu duk na samu tafi su. Don haka al'umma mata da maza, kun samu kamfanin da yake ƙoƙarin ku samu materials kala-kala. In kuna buƙatar materials, sai ku je kamfanin Amtex Nigeria Limited. A kamfanin Amtex Nigeria Limited, a nan ne za ku samu materials na kecere ni na shiga tsara cikin kuɗi kalilan da rahusa. In ana dara fidda uwa ake. Amtex Nigeria Limited suna da material kama daga Lamode, Filtex, Gabano Viva, Excelsior, Getzner, Super Irish. Bangare guda kuma Amtex Nigeria Limited muna da London Giza, Williams Mark, Super XL, Corinza, Tex. A waje guda ga gambari kala-kala, sai kun darje. Amtex Nigeria Limited muna nan ne a babban ofishinmu mai lamba 1 UM Plaza, KW 32 Dutsen Ma Street, muna kallon kasuwar Barci, Kaduna. Ko a shagonmu mai lambar shago 9 da 10 a Baballa na Abba Shopping Complex. Ko ku same mu a shagonmu mai lamba 1 da 2 da ke Imam Plaza, Chawai Road by Administrative Tudun Wada. Ko kuma a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08037020150, ko kuma 08023231117, ko kuma 09030500078, ko kuma 09038421230. Ka ganka asin da asin, sai Amtex Nigeria Limited.
Ba kurati ina taimaka, wait, wait. Kina magana kamar ido ka baya gani.
Eh,
Ba kurati, kurati.
Chief.
Ina sai ka je haka.
Chief, gidan kaza na yi.
To ni ma na neman ka ne ai. Akan magana yarinya na ɗaya da zan siyar da ita. Ki sai har yanzu bai mu haɗa kayan saboda duka kayan da muna siya ba ciao.
To yanzu da na biyo sai na je na ga wani katafaren kamfani sun shahara wajen ƙera gado da kujeru. Kai har da durowa. In dai kayan da za ka yi aure ne. Haba, ai lahiya lauce.
Ai wadi ya zo daidai da zim ki shiga gaban mota kawai mota.
Chief, chief.
Kurati, kurati.
Chief, chief.
To na tara kata iyali na mun zuwa nan domin zan siyar da ɗaya daga cikin yaron na, kuma an ce a nan ne kadai kuna haɗa kayan da mutum zai siyar da yaron shi.
Za ka dai aurar da yarka.
Abin da na ce
Ba a sayar da ya ko. To insha Allah ba matsala, ka zo inda ya dace.
Kuma gaskiya muna da labarin ingancin kayan ku.
Wannan haka yake.
Exactly.
Wannan haka yake.
Exactly.
To bismillah, mu je ku gani.
A rangadi, lallai gidan nan nawa, ashe dai ban yi zaɓen tumun dare ba wajen zuwa sayan kayan shirya gidana, kama daga falo na har cikin kicin ɗina. Lallai ba kamfanin da ya dace sai kamfanin SD Interior Design. A kamfanin SD Interior Design, a kamfanin ne za ku sai kujeru da gadaje da kayan da za ku shirya kicin ɗinku wane ture cikin sauƙi. A SD Interior Design za ku iya kai gyaran kujerunku a maida muku su yadda kuke so. Don haka ina hotel-hotel ko ma'aikatan gwamnati da kamfanoni, ga damar da za ku dama don sayan kujeru na gida da ofis-ofis. Kuma kayanmu ba gara babu zago.
SD Interior Design su ne na ɗaya wurin kawo muku kayayyakin kawa na gida irin wanda kuna so. Don haka ku tabbatar da kun zo SD Interior Design.
SD Interior Design muna nan ne a lamba 27 da ke Waff Road, opposite NEPA Office, Kaduna, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07036343117 ko kuma 08027086997, ko kuma ta yanar gizo email sdinteriordesign@gmail.com ko kuma www.sdinteriordesign.com.nigeria. SD Interior Design, sayan nagari mai da kuɗi gida.